السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda nake farin cikin haɗuwar mu a wannan safiya ta Lahadi wadda ta dace da 25 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce safiya ta 22 ga watan goma shekara ta 2000. Makasudin haɗuwar mu tattaunawa dangane da matsalolin da suke da alaka da Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda kuka gani a cikin takardu da aka liƙe a ƙofofin masallatai da wurin taruwar jama'a dangane da matashiyar wannan lacca. Ko ba a ce komai ba, magana game da Gabas ta Tsakiya magana ce da take da alaƙa da ƙasar Falastinu ko birnin Kudus ko Masjidul Aqsa. Magana ce da ke da alaƙa da Yahudawa, Larabawa, Musulminsu da kuma Kiristansu. Magana ce da ta iya zama wa'azi-wa'azi, wani tarihi-tarihi, wani abu mai kama da taska ta labarai da waiwaye dangane da al'amuran da suka faru a baya a tarihi, da irin waɗanda suke faruwa a yau, da waɗanda ake tsammanin faruwarsu a gobe ko jibi. Allah hakika magana ce da in an ga dama a iya mayar da ita ta siyasa tsantsa, kamar yadda in an ga dama a iya mayar da ita ta addini. Ba lallai ba ne mutumin da zai bayar da haske game da Gabas ta Tsakiya ya zanto malami na addini. Sannan kuma matsala ce da kafofin watsa labarai suka mayar da ita a tattaunawa. Ba wata kafar watsa labarai ta Turanci ko Larabci ko Faransanci da za ta yaɗa labarai face sai ya zanto daga cikin kanun labaran a yau akwai matsalolin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka nake ganin magana ce mai faɗin gaske, amma zan iyakacin ƙoƙari na in iyakancewa kaina gaɓoɓin da zan yi magana a kai. Kuma ina shelanta muku cewa ni ina itirafi da kasawata da gajiyawata da rashin cancanta ta wajen in yi magana game da wannan maudu'in. Amma abin da ke faruwa shine mako biyu da suka wuce baya a tafsirin Qur'ani da muke gabatarwa a masallacin Beirut Road a ranakun Laraba na kowane mako, na yi wata yar magana kankanuwa game da abin da ke faruwa a wannan wuri a yau, sai ta sa waɗansu daga cikin 'yan uwa suke tsammanin na isa a bani fage da zan yi lacca a kai, wanda kuma al'insanu a'rafu bi nafsihi min ghairihi, dan adam ya fi kowa sanin kasawarsa sama da dukkan wani wanda zai bayar da bayani game da shi. Da haka nake fatan Za ku yi mun afuwa da rangwame dangane da tuntuɓe da za a iya samu a cikin wannan lacca, kila da waɗansu kurakurai na tarihi da waɗansu matsaloli masu kama da haka. Bugu da ƙari, mutanen da aka haɗa ni mu yi magana da su, da ya kamata a ce mun samu sukunin zama da su don mu raba sasanni da ɓangarorin wannan lacca, kowa ya kula da wani ɓangare ya ƙyalewa 'yan uwansa sauran ɓangarori, amma ba a ci nasarar yin hakan ba. Da haka sai zanto cikin dukkan maganganun da zan faɗa, zan ji tsoron tattauna abin da wani ya shiryo ya faɗa, tun da bamu riga mun yi da wajewa ba, na cewa kamo can in kama can a cikin irin wannan lacca da mutane za su yi tarayya a kanta, wanda ya kamata a dukkan inda ake baima ilimi haƙƙinsa, kuma ya kasance ana aiki da ƙwaƙwalwa wajen tsara laccoci irin waɗannan, to ya kasance mutum biyu ko ukun da za su yi magana sun samu wani zama na musamman kafin ranar maganarsu, don saboda gujewa maimai cikin bayanan da za su yi tsakaninsu da juna. Duk wannan yana faɗa ne kadi kana ma kana, abinda duk zai faru da yanzu ya riga ya faru, sai dai don gujewa faruwar irinsa a lokaci na gaba. Gabar magana ta farko, gurbin da Falastinu take a yau da kuma ɗan takaitaccen tarihi. A ina ƙasar Falastinu take? Menene takaitaccen tarihin wannan ƙasa? Falastin ƙasa ce daga cikin ƙasashen da suke cikin yankin Asiya, bitahdid yankin Gabas ta Tsakiya. Tana da iyaka daga arewacinta da ƙasar Lebanon, daga kudancinta ruwa ne, daga yamma ta yi iyaka da ƙasar Misra, kamar yadda daga ɓangarenta na gabas ta yi iyaka da ƙasar Siriya da kuma ƙasar Jordan, kamar yadda kuma ta yi iyaka dai da babban teku daga ɓangarenta na kudu. Ƙasa ce da gurbin da take kai a iya ƙirga shi a matsayin zuciya a jikin bil'adama. Haka gurbin da Falastinu yake idan an kwatanta shi da ɓangarorin duniya, haka matsayinsa yake. Ƙasa ce da take da ɓangarori na yanayin ƙasa daban-daban. Akwai manya-manyan duwatsu kamar duwatsu na Aljalil da duwatsun Nablus da duwatsun Karmal da duwatsun da suke da makwabtaka da birnin Kudus da duwatsun da ake kira Khalil. Galibinsu duwatsu ne waɗanda suke lulluɓe da itace kwarrashar abin sha'awa. Yanayin ƙasa ne galibi mai daidaitaccen yanayi. Sannan tana da ɓangarori da suka shafi shimfiɗaɗɗiyar ƙasa wadda babu kwazazzabo a cikinta, sannan ba ta da alaƙa da sahara. A irin wannan yanki ne ake noma dangin kayan lambu masu tarin yawan gaske, kuma akwai albarkar ƙasa a wannan sasannin wajen garin su Akka da Haifa da Yafa da wajen zirin Gaza, ko mu ce garin Gaza, kuma da Haifa da Yafa da su Akka, ɗoriya akan cewa suna da shimfiɗaɗɗiyar ƙasan da ba ta da duwatsu kuma suna makwabtaka da teku. Dukkaninsu wuri ne da suna da tashoshin jirgin ruwa, wanda ke nuna wuri ne kenan da za a iya yin zirga-zirgar kasuwanci, domin akwai shigi da fici na jiragen ruwa da ke ɗauke da haja ta kasuwanci. Daga ɓangaren arewa a ƙasar Falastin, galibi dazuka ne wanda ba su da dausayi masu yawa, amma daga nan ne aka samu katon gulbin nan da ya keto daga ƙasar Jordan har ya shigo cikin ƙasar Falastin wajen garin Sahola da su Tabriya.
Amma dangane da mazauna wannan ƙasa, tun a da lokaci mai tsawo mazauna wannan ƙasa 'yan ƙabilar Kana'an ne, kuma suna zaune ne a ɓangaren ta na yamma, nan suka fi mamayewa. Waɗannan mutane tarihi ya nuna su ne mazauna wannan ƙasa tun shekaru 3000 kafin aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yaren Kana'an yare ne da yake da alaƙa da Larabci ko kamanceceniya da Larabci a da dama daga cikin ɗaiɗaikun kalmominsa. Shi ya sa ma waɗansu masana tarihi suke kiran yaren Kana'an da cewa lugatun arabiyyatun kadima, luga ce ta Larabci irin na da, wanda ta ɗan sha bamban da Larabcin yau wanda Alkur'ani ya sauka da shi. Amma akwai kamanceceniya mai yawan gaske tsakaninsu da harshen Larabci. Galibi garurukansu da aka sanya musu suna da yarensu, wanda har yanzu suna ansa wannan sunan, akwai Askalan, garin su babban malamin nan al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari. Akwai garin Gaza wanda muke cewa Gaza a Hausance. Akwai garin Ariha. Dukan waɗannan asalin garuruwa an sa musu suna ne da yare na harshen Kana'an, duk da cewa Yahudawa a yau suna yunkurin canja sunayen waɗannan garuruwa da yarensu don su nuna asalin garin su Yahudawa ne suka kafa su, don su ɓatar da tarihi, su ɓadda sawun tarihi ta yadda 'yan na baya idan sun zo ba za su san su wane ne asalin waɗanda suka assasa waɗannan garuruwa ba. Sannan daga baya sai mutanen da ake kira Ibraniyawa, suna yare na biyu daga cikin mazauna yankin Falastin a yau, wanda su kuma Ibraniyawa asalinsu daga ƙasar Iraki suke. Ana danganta tarihin zuwansu da hijirar Annabi Ibrahim alaihi salam daga wancan yanki na ƙasar Iraki zuwa nan yankin da ake kira Al'ardul Mubaraka, wanda shine inda Falastin take a yau, wanda bayan mutanensa sun yi yunkurin jefa shi a cikin wuta, Ubangiji ta'ala ya tsamar da shi daga kaidinsu, ya umarce shi da yin hijira zuwa can wannan ƙasa mai albarka. A cikin Alkur'ani an ambace ta ƙasa mai albarka. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-aktharin wa najjaynahu wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. Lalle man ceci Annabi Ibrahim alaihi salam shi da Annabi Lut, mun sa su sun yi hijira sun bar ƙasar Iraki zuwa ga wata ƙasa mai albarka, wato ita ce ƙasar Palestine. Malaman tarihi da dama suna danganta zuwan yaren Ibraniya da hijirar Annabi Ibrahim zuwa wancan yanki, wanda kuma yaren Ibraniya idan mun bi diddigin su daga nan ne inda Yahudawa suka bulbulo. Domin Ibraniyancin in an danganta cewa Annabi Ibrahim da shi ya rinka magana, kaga shine mahaifin Annabi Ishaq, wanda Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma shine kaka na su Yahudawa gaba ɗaya, dan shine Isra'il, wanda zurriyar gidansa family 12 ake kiransu da suna Banu Isra'il, wanda Yahudawa na cikinsu. Kaga asalinsu daga ƙasar Iraki ne zuwa wancan yanki, kamar da tarihi tun na da ya tabbatar. Wannan a taƙaice abin da yake da alaka kenan da ɗan takaitaccen tarihi da yanayin mutane a wancan wuri. Gabar magana ta biyu, sai yadda aka yi musulunci ya buɗe wannan yanki na Falastin. Tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da rai, baradan musulunci da sojoji da Annabi ke turawa don kai farmaki zuwa ga inda kafirci yake don yada addinin musulunci, sun fara kai koruwa zuwa yankin ƙasar Sham, wanda a wancan lokaci na da idan an ce Sham ta shafi hatta yankin da Falastin ɗin take a yau, wanda a wannan lokaci an yi yaƙe-yaƙe a lokacin Annabi na da rai, Kamar yaƙin da ake kira na Daumatul Jandal, wanda aka shekara ta 5 bayan hijira. Kamar Sariya, wato rundunar yaƙin da Annabi baya ciki, da aka tura zuwa Mu'ta a shekara ta 7 bayan hijira. Kamar yaƙin Tabuk, wanda manzon Allah da kansa ya shugabanci runduna da ta kai kora wannan yanki a shekara ta 9 bayan hijira. Sannan daga ƙarshe Jaishu Usama, wanda manzon Allah ya naɗa Usama ibn Zaid ya zama shugaban yaƙin da zai je kai farmaki a can. Kafin su kai ga tafiya, manzon Allah ya kwanta cutar ajali, wanda a cikin Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma a lokacin Abubakar Siddiq aka tura wannan runduna, Abubakar ya zartar da wannan runduna ta je ta kai farmaki domin buɗe ƙasar Sham, ko domin buɗe wani ɓangare na yankin da inda Palestine take a yau. A lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq an kai kora, amma ba ci nasarar buɗe ƙasar Sham ba, ko mu ce daular Rumawa bi sifatin amma, sai lokacin Umar ɗan Khattab. Lalle lokacin Sayyidina Abubakar ya tura katuwar runduna wadda ya tura Amr bin al-As ya zama shine shugaba a can, a kwamandan yaƙin a can. Kuma an gwabza yaƙe-yaƙe daban kamar su Ajnadin da Fahal da Yarmouk da sauransu. Daga ƙarshe dai a lokacin halifancin Umar ɗan Khattab ne aka ci nasarar dirkakar ƙasar Sham, aka kuma buɗe Baitul Maqdis, wanda Umar ɗan Khattab da kansa ya karɓi makullan masallacin nan na Al-Aqsa daga hannun babban kiristan da yake hannunsa a da, bayan an tursasa su, an ci su da yaƙi, an wulaƙanta su a shekara ta 15, waɗansu malaman suka ce shekara ta 16 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da shekara ta 638 a tarihance, wato bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yankin Falastin ya zama yanki na musulunci tun lokacin halifancin Umar dan Khattab. Musulunci ya shiga ciki. Yankin Falastin ya zama a hannun musulmi. Kuma a wannan lokaci Umar dan Khattab ya bayar da doka da aka kori dukkan Yahudawa daga wannan yanki. Ina nufin ɗaiɗaikun Yahudawa wanda a wannan lokacin dama su ma minority ne, saboda yadda ya san illar Yahudu tun wancan lokaci. Haka tarihi ya ci gaba da kasancewa yankin Falastin, Masjid al-Aqsa suna ƙarƙashin shugabancin musulmi da gudanarwar musulunci har ya zuwa lokacin da taron Kiristoci suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don zuwa da kai farmaki ga daular musulunci da ƙoƙarin kwato wani yanki da adda yake ƙarƙashin daular Rumawa wanda musulmi suka ƙwace, musamman kuma yankin Falastin, musamman wajen Masjid da aka sa birnin Kudus. Ubangiji ta'ala ya so jarrabar mummunai, Kiristoci suka zo suka fitattaki musulmai a cikin karni na 6, suka sake ƙwace birnin Kudus, wanda a wannan lokacin suka yi ta'addanci da barna wadda aka kashe ɗaya bayan ɗaya cikin al'ummar musulmi a birnin Kudus kaɗai mutum 70,000. To bayan shuɗewar wannan, Baitul Maqdis ta ci gaba da zama a ƙarƙashin gudanarwar Kiristoci wani ɗan zamani mai tsawo, da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana alƙawarin cewa a dukkan wata shekara 100 ta tarihin wannan al'umma sai Allah ya turo wa wannan al'umma wanda zai jaddada mata al'amarin addininta. A cikin wannan karni na 6 bai kai ga shuɗewa ba, aka tayar da wani Jangwarzo, jundun min junudillah, wanda shi kaɗai runduna ce cikin rundunonin Allah da Allah ya so albarkantar duniyar musulunci da shi, shine Salahuddin al-Ayyubi, wanda ita ce gabar magana ta uku. Salahuddin al-Ayyubi asalin sunansa Salah ibn Yusuf ibn Najmuddin Ayyub. Asalin iyayensa daga ƙasar Armenia ne, ɗaya daga cikin yankuna ko ƙasashen da suka haɗu suka gina tarayyar Soviet a da, wanda yanzu ƙasa ce daga cikin ƙasashen da aka ba su 'yancin kansu.
Salahuddin al-Ayyubi an haife shi ne a shekara ta 1138, 1138, bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ya girma a ƙasar Iraki. Babansa ya riƙe manya-manyan mukamai. Alakar mahaifinsa da mulki ta sa ya tashi a gidan sarakuna daga cikin sarakuna na daular Fatimiyun, wato daular da mutanen Shi'awa suka kafa a wancan lokaci, wanda ba tarihin ta muke yanzu ba kan cewa ya aka kafa ta, amma dai wani tsautsayi ya taɓa faruwa ga daular musulunci wanda Shi'awa suka kafa daula. Salahuddin al-Ayyubi ya tashi ya girma a hannun mutumin da ake kira Nuruddin, wanda yake shine gwamna a ƙasar Sham a wancan lokaci. Ya koyi ɗabi'u na gari da jarunta a hannunsa. Aka yi wani juyin juya hali, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka mulkin hannun Sham a hannun Salahuddin al-Ayyubi, wanda a wannan lokaci daular musulunci tana fama da saɓani da tashin tashina tsakanin Sham da Misra da sauran ɓangarori. Kusan kowane yanki yana da wani ɓangare na cin gashin kai, baya karɓan umarni daga babban halifa. Yana daga cikin aikin da Salahuddin al-Ayyubi ya yi ƙoƙarin haɗe ƙarfin da ke tsakanin Sham da kuma ƙasar Misra ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya da salon ƙarfi guda ɗaya, don ya samu damar yaƙar abokanan adawar mu na waje. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasarar haɗe waɗannan ɓangarori, musamman ɓangaren ƙasar Sham da ɓangaren ƙasar wato Misra, domin tanadi. Ya ci nasarar yin hakan a daidai shekara ta 570 bayan hijira, wanda ita ce shekara ta 1170 miladiya. Ya kafa runduna mai ƙarfin gaske, mulkinsa ya bunƙasa. Bayan ya yi dukkan tanadi da kimtsin da yake so, sai dirkaki yankunan da Kiristoci suka ƙwace daga cikin yankunan ƙasar Sham, yana kai farmaki gari gari, alƙarya alƙarya, ya kama wannan alƙarya ya wuce, ya kama wannan alƙarya ya wuce, ya kama wannan alƙarya ya wuce, har sai da ya je ya zagaye birnin Kudus gaba ɗaya. Aka yi kwana da kwanaki, abinci baya shiga baya fita. Dukkan wani agaji da Kiristoci za su samu daga wajen munafukan musulmai irin 'yan Shi'a da kuma sauran daulolin kafirci ko 'yan uwansu daga wani wuri ba sa samu. Makamansu suka kare, abincinsu ya kare. Suka ce kai, ya kamata dai su yi kunar bakin wake, duk abin da zai faru ya faru, in ma za a mutu a mutu. Suka fito suka fuskanci musulmai gadan-gadan, musulmai kuma suka fuskance su gadan-gadan. Aka kashe adadi mai yawan gaske a cikinsu, aka kama adadi mai yawan gaske kuma a matsayin fursunonin yaƙi. Har babban malamin tarihin nan Ibn al-Asir a cikin littafinsa Al-Kamil fi Tarikh yake cewa duk wanda ya ga fursunonin yaƙin da aka kama ya ga yawan su, sai ya rantse da Allah musulmi ba su kashe ko da mutum ɗaya ba, duk kama su aka yi, duk kama arna aka yi. Duk wanda ya ga adadin gawawwakin arna da aka kashe kuma sai ya rantse da Allah musulmi ba su kama fursunan yaƙi ko ɗaya ba, duk kashe su suka yi. Kaga yawan arnan kenan. Da haka Salahuddin al-Ayyubi ya ci nasarar ƙwace birnin Kudus, ya sake komawa ƙarƙashin daular musulunci, daular da ake kira daular Usmaniyya, wadda Ubangiji ya rubuta mata dogon numfashi har ya zuwa lokacin da ta zo zamanin mu ɗin nan na ƙarshe-ƙarshe da ta rushe a ƙasar Taki, wanda yanzu ba wannan tarihin muke ciki ba. Amma dai lalle Salahuddin al-Ayyubi shine ya sake kwato birnin Kudus, kuma Ubangiji ya bashi wannan nasara ne daidai yini na 27 ga watan Rajab a shekara ta 583 bayan hijira, a daidai wannan lokacin miladiya tana shekara 1188. Wannan dangane da abin da ya shafi ɗan takaitaccen tarihin Falastin da abin da yake da alaka da shi kenan. Sai mu koma kan gabar magana ta huɗu, Masjid al-Aqsa shi kadai a matsayinsa na masallacin Kudus, dan mu gane matsayinsa a wurin mu musulmi. Kar mu rinka jin ana rikici akan Masjid al-Aqsa, mu rinka ganin matsala ce da ta shafi mazauna wannan yanki, waɗanda ma iya cewa asalin su ko dai Ibraniyun ko kuma Kana'aniyun, in mun duba tarihin da ya fi kowanne tsawo, cewa su ne mazauna wannan yankin, wanda mu yanzu Hausawa ne da Fulani da Bare-bari da Yarbawa. Ba mu ba Kana'aniyuna ba ne ba, mu ba kuma Ibraniyuna ba ne ba.
To amma mu san meye masallacin Masjidul Aqsa. Alal hakika Masjidul Aqsa masallaci ne mai matuƙar muhimmanci a wurin mu musulmi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Zar al-Ghifari, Allah shi kare yadda a gare shi, ya tambayi manzon Allah ya ce, wani farkon masallaci ne Allah ya azawa mutane a ban kasa? Sai manzon Allah ya ce Masjidul Haram, masallacin Makka. Na biyu wa Baitul Maqdis, da ko masallacin Qudus, masallaci na biyu kenan. Sai aka tambaye manzon Allah kan bainahuma, a tarihance menene tsawon shekarun da ke tsakanin ginin masallacin Makka da masallacin Qudus? Sai manzon Allah ce 40 aman, da shekaru 40 kadai masallacin Makka ya girma Masjidul Aqsa wajen ginawa a tarihi. Kawo ku masallacin Makka farkon masallaci kenan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ashe a taƙaice masallacin Qudus namu ne, irin yadda wannan masallacin na Umar bin Al-Khattab da ke kan titin Zaria Road a Kanon Dabo yake a matsayin namu mu musulmi, haka masallacin Qudus ma namu ne. Irin yadda in wani arne ya ce zai zo ya kai farmaki ya keta alfarman masallacin Umar bin Al-Khattab, za mu bayar da jininmu wajen kare wannan masallaci. Haka ya zama wajibi a can gurin mu yi fattaqullaha mastata'tu. Na biyu, hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, manzon Allah ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a kulle kaya a ɗauki guzuri a yi tattaki ko balaguro dan zuwa a girmama wani wuri sai wurare guda uku. Wuri na farko al-masjid haram, masallacin Makka, masallacin Ka'aba. Wuri na biyu manzon Allah ce wa masjidi, da masallaci na. Wuri na uku wal masjidul aqsa, da masallacin Qudus. Ya halatta ka ware kuɗinka na musamman ka sai tiket ka nemi biza don ka kai ziyara ta musamman zuwa masallacin Qudus, irin yadda ya halatta ka yi haka ɗin don ka kai ziyara ta musamman don zuwa masallacin Makka ko masallacin manzon Allah da ke birnin Madina. Dan hadisi ɗaya ya haɗa su da juna. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Ba ma wannan ba, Masjidul Aqsa wuri ne da Allah ya albarka a daura da shi. Wuri ne da ya zanto hamzatul wasli bainal ardi was sama, tsakanin sama da ƙasa. A tafiya mai nisan zango da ba wani matafiyi a duniya da ya taɓa yin irinta in banda manzon Allah. Zango ɗaya yayi a hanyar shine masallacin Qudus. Ita ce tafiyar Isra'i da Mi'raji. Shi Isra'i din shine ratan tafiyar da ke tsakanin birnin Makka zuwa Masjid al-Aqsa. Shi Mi'raji din shine daga Masjid al-Aqsa zuwa sama, ba ta ɗaya ba ba ta biyu ba, zuwa saman sama, zuwa inda ya rinka jin sarifa a kalamil qadar, motsawar kai kawo alƙaluman kudura, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafiyar dare da bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiya a wani yanki na dare daga masallacin Makka zuwa ga al-Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus, allazi barakna hawlahu, wanda muka sanya albarka daura da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga masallacin Qudus a Qur'anance, masallacin Qudus a hadisance, a islamance masallaci ne namu, domin shine masran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Makka zuwa Qudus akan buraka aka yi tafiyar. Wata dangin dabba ce da aka ɗauki manzan Allah a kai, nisanta shine idan ta ɗaga kafarta inda za ta ajiye iyakacin inda idanta ya hango za ta ajiye, in ta sake ɗagawa iyakacin inda ido ya hango za ta ajiye. To ko da ganinta a ce daidai yake da ganin madaidaicin mutum daga cikin mu, kaga madaidaicin mutum daga cikin mu kila zai iya hango abu kilomita 2 ko 3 a gabansa.
A lokacin da babu hazo, babu duhu, babu duhun dare, ba kaza. To a ce idan ka daga kafa sai kilomita 2 ka ajiye, ka sake daga sai kilomita 2, ai kaga tafiyar mai yawa ce. Daga can gurin kuma aikin buraka ya kare, daga nan zuwa sama mi'raj kenan. A taƙaice dai kun ji masallacin Kudus, kun ji matsayinsa. Gabar magana ta biyar sai magana akan Yahudu. Ɗazu na ce da ku marubuta daga cikin marubuta tarihi suna danganta Yahudawa da Ibraniya, wanda kuma na kuma sake faɗa mana cewa waɗansu marubutan sun tabbatar mana a tarihance Ibraniyawa asalinsu ba 'yan Falastin ba ne ba, a'a, daga ƙasar Iraki suka yi hijira zuwa Falastin. To amma lafazin Yahudu da yake kai kawo a harshen mu a yau, sai nake so in ɗan ƙara ba mu haske dangane da menene Yahudu. Alal hakika Yahudawa dai kabila ce da take dangantuwa zuwa ga ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, wanda shi Annabi Yaqub ɗin nan a tarihi yana zaune ne a wani ɓangare na ƙasar Sham, daga baya kuma musamman inda yake makwabtaka da ƙasar Misra, daga baya kuma ya yi hijira shi da ‘'ya'yansa gaba ɗaya zuwa ƙasar Misra. Bayan an salwantar masa da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam, ‘'yan uwansa sun tafi da shi, sun jefa shi rijiya, an tsince shi, ya je Misra, ya zauna da kaza da kaza sun faru har ya zama sarki a wajen, ana tsammanin ma ya mutu kaza kaza kaza, babansa kuma yana tana cewa lallai yana nan. Daga baya fari da ƙarancin amfanin gona ya sa mutanen can yankin da Falastin take suka rinka zuwa ƙasar Misra sayan amfanin gona, ‘yan uwansa. Annabi Yusuf yana kan karagar mulkin sa, wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha tawil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Zuwa ƙarshe. Wato dai Annabi Yaqub ya yi hijira zuwa ƙasar Misra shi da zurriyarsa. Qur'ani ma ya tabbatar da wannan labarin. Kuma da suka je sun zauna a can, dan Qur'ani bai ce sun koma ba. Annabi Yusuf kuma ya ci gaba da mulkin sa zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. To ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub ɗin nan 12, ƴan uwan Annabi Yusuf, akwai wanda ake kira Yahuza Bizal, waɗansu kuma suka ce a'a, Yahuda Biddal bigairi zalkin. Waɗansu kuma suka ce a'a, Laraba ne ke cewa Yahuza, amma su masu yaren sukan ce Yahuda. Sabani ne dai wanda malamai ke cewa Yahuza sunansa ko Yahuda, amma dai ana danganta asalin Yahudu zuwa ga shi Yahuza ɗin, ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salam. A nan da ke so in ce da mu, zance wanda yake na gaskiya mafi inganci da malamai ke rinjayarwa cikin zantuka guda biyu dangane da 'ya'yan Annabi Yusuf alaihi salam, a'a, 'ya'yan Annabi Yaqub, 'yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan, ka san malaman tarihi sun yi maganganu guda biyu, ko in ce waɗansu ma daga cikin malaman tafsiri sun samu kansu a ciki, shin annabawa ne su ko ba annabawa bane ba? Zance mafi inganci su ba annabawa bane ba. Shi Annabi Yusuf din shi kadai ne annabi, amma dukkan dangin nasa 11 babu annabi cikin su. To su Yahudu suna dangantuwa zuwa ga Yahuda, wanda shine babban dan Annabi Yaqub, yaya yake ga Annabi Yusuf alaihi salam, li'abbin sanni. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan kaga kenan bayan Annabi Yaqub ya yi hijira a can tare da 'ya'yansa da Yahuda ɗin nan, ashe asalin Yahudawan sun kafu ne gaba ɗaya a Misra, tunda ana danganta su zuwa gawa Yahuda, wanda kuma babansa ya hijira da shi zuwa ƙasar Misra. A nan suka yi hijira suka ci gaba da zama zamani mai tsawo har ya zuwa lokacin da Allah ya turo Annabi Yusuf a Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna da wani ɓangare na Banu Isra'ilawa. To su Banu Isra'ila din wanda suke dangantuwa zuwa ga gidan Yaqub sun zanto minority ne a ƙasar Misra, su ƴan kaɗan ne, tsiraru ne in an kwatanta su da ƴan asalin ƙasar Kibdawa.
Kasancewar su tsiraru kuma kasancewar dangantakarsu da gidan annabta ta tun da can, shi yasa kibdawa masu addinin bautar Fir'auna suka rinka azabtar da su, suka rinka bautar da su, suka rinka wahalar da su. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Haka suka rinka yi musu har ya zuwa lokacin da Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo zuwa ga Fir'auna, Fir'auna bai ansa kiransa ba. Daga cikin banu Isra'ila suka yi imani da shi, cikin mutanen Fir'auna kibdawa yan kaɗan ne suka yi imani da shi, su ne masu sihirin nan da aka gayyato daga gari gari, wanda suka zo dan a yi yar kure a yau zina a gaban fadar Fir'auna. Ƙarshe Annabi Musa alaihi salam ya ci nasara a kansu, suka fada da suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Fir'auna ya yi musu alƙawarin kisa da cewa zai karkashe su, duk da haka ba su razana ba, suka ce abadan ba za su janye ba, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alaihi min as-sihr wallahu khairun wa abqa, zuwa ƙarshe. To daga baya da tura ta kai bango, Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki wanda suka yi imani da shi cikin banu Isra'ilawa da sauran waɗanda ma ba su ɗin ba, ya yi hijira da su, ya fita ya bar gari ya gudu. Suka fita suka yi hijira, suka fice daga ƙasar Misra, suka kama hanyar ƙasar Filistin, suka je zuwa bakin gabar teku. Sun je gabar teku ba jirgin ruwan da zai haye, baya kuma ga Fir'auna ya riga ya hango su. Mutanen Annabi Musa suka samu kansu cikin damuwa da halin kakanikayi, dan ga su sun hango jama'ar Fir'auna, ga su kuma gaban su kogi ne, baya abokin adawa gaba kogi, ko babu kwale-kwalen hayewa. Falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin fa auhayna ila Musa an nadrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firkin kat-tawd al-azim. Ubangiji ta'ala ya hayar da su teku, suka ci gaba da tafiya. To bayan harewarsa teku, kafin su karasa can ƙasar Filistin, suka zo suka yi ta kangarewa Annabi Musa alaihi salam, dangi na kangarewa daban-daban. Sun wuce sun samu waɗansu mutane suna bautar gumaka, suka ce da Annabi Musa ija lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa ya tafi dan munajati da Ubangiji, kuma sun zo sun ɗauki dan maraki suna bautata masa. Kangarewa dai da nau'i na ta'annuti suka yi ta wa Annabi Musa alaihi salam. Karshe dai Allah ya jarrabe su da ɗimuwa a yankin Sina, inda suka yi ɗimuwa tsawon shekaru 40 suna tafiya sun kasa gane gari, 40 sanatan yatihuna fil ard. Har Annabi Musa alaihi salam Allah ya karɓi rayuwarsa. Da ƙarshe da Allah ya so fitar da su, Yusha ibn Nun ya zanto cewa shi ya ci gaba da jagorantar su, ya ci nasara. Allah madaukakin sarki ya ansa addu'arsa, aka yaye musu ɗimuwar da suke ciki, suka fita daga wannan ɗimuwa suka je Baitul Maqdis. A daidai wannan lokaci shekara tana 1186 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Suka dai koma suna matsayin tsiraru baƙi a yankin da Kana'anawa ne suke zaune, waɗanda muka ambaci ɗan ɓangaren tarihin su a ɗazu. Kuma ba dukansu ne ba a can ba, waɗansu ma sun tafi waɗansu yankunan daban-daban. Dan saboda kangarewar da suka rinka yi ɗin nan, suka rinka yi wa Annabi Musa da cewa ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra lan nasbira ala ta'amin wahid. Wannan kangarewar da sun rinka yi, sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su da rarraba tsakaninsu da juna, kuma ya sa su suka rinka zama can da can, ya rarraba su a cikin duniya, ba su samu daula wadda za ta haɗe su ba. Allah ya yi haka ne don yi musu uquba. Da haka ya ce a cikin suratul Araf, wa qatta'nahum fil ardi umama, sai muka yanka su gida-gida, kashi-kashi a cikin ƙasa, ba mu ba su dama sun kafa daula guda ɗaya ba tasu ta kansu, dan saboda illar su, dan saboda barnar su. Minhum salihuna wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Tabbas a cikin su akwai salihai, amma ba su da yawa. Daga cikin su akwai koma bayan haka, inji Allah, kamar yadda ya ce minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun minhum almu'minun wa aktsaruhum alfasiqun. Mummunan cikin su kullum yan kaɗan ne, lalatattun yahudu su suka fi yawa, har suna sawa a mantawa ma a cikin su akwai mummuni.
Da haka dai a taƙaice wannan shine tarihin komawarsu zuwa can, su Yahudu kenan. Me yasa ake kiransu da suna Yahud? Ko dai ya zanto cewa an kiraye su da suna Yahud dan danganta su zuwa ga shi Yahuda ko Yahuza, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu suka ce a'a, an ce musu Yahud daga lafazin alhawadatu ne, wanda lafazin alhawadatu yana nufin almawadda, limawaddati ba'dihim ba'da, saboda mutane ne masu bala'in kabilanci, sashin suna son sashi, duk barna da ɗan uwanka zai yi, ya kangare ma Allah, ya kangare wa annabawa, ya yi duk komai, ba za ka rabu da shi ba, naka naka ne, baka jefar da shi. Kuma duk salahar da wani zai matukar ba naka ba ne, kuma babu ruwanka da shi. To shi yasa ake kiran su Yahud, min alhawada, wato tsananin begen ƴan uwansu ko ƙaunar ƴan uwa, irin ƙauna ta banza ko da kuwa kan saban Allah ne. Waɗansu suka ce a'a, lafazin wannan na al-yahud daga faɗin su ne inna huduna ilaik, lokacin da aka hallakar da waɗansu daga cikin su mutum 70 ɗin nan da aka sa tsawa ta dirkake su, da suka ce ba za su yi imani da Allah ba sai sun gan shi, tsawa ta dirkake su, sai sauran suka ce inna hudna ilaik, ya Allah mun tuba. Wato lafazin al-yahud kamar tubabbu, waɗanda suka tuba bayan sun ga ukuba ta fara sauka akan su kenan. Waɗansu malaman suka ce lafazin al-yahud yana da alaka ne da at-tahawud, in ji Imam Abu Amr bin al-Ala, ɗaya daga cikin qurra'ut saba'a ɗin nan, ko malamin lugha ne, ya ce daga at-tahawud ne. Menene at-tahawud? At-taharruk, wato in suna karatun littafin su suna ta yin haka wajen karatu, at-tahawud din kenan, jijjiga jiki idan ana karatu. Ko yanzu aka nuna su a talabijin suna karatun at-taura, yaya suke? Haka suke. To wannan shine at-tahawud, yahudancin kenan. Shi yasa wani marubuci daga cikin malaman musulunci na yau yake cewa yana daga bidiyoyi wajen karatun alkur'ani yin karatun qur'ani ana haka, saboda kamanceceniya ne da saboda kamanceceniya da yahudu. To ba mu sani ba, wallahi alam, gaskiya kan da za a daina zai fi, amma galibin mutane mu kila su suna yin haka ne dan me? Nishaɗi ko karsashi. To amma dai gabar magana ta shida, wani ɓangare daga cikin sufofin Yahudawa, dan kusan suwaye Yahudun da ake faɗa muku a CNN, a kafofin watsa labarai, a BBC da dukkan wata tashar yaɗa labarai. Yahudu mutane ne masu yawan kafirce ma Allah. Fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah, yawan kafirce ma Ubangiji. Yahudu mutane ne masu munana ladabi da Ubangiji, suka ce Allah ma talakka ne, baya da wadata. Laqad sami'a Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wai suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. Suka ce Allah marowaci ne. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula, Allah ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kisan annabawa. A tarihin Yahudu bakin tarihi ne, sun mu'amalanci annabawa mummunar mu'amala hatta ta kisa. Ubangiji ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Tarihi ya nuna sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe ɗansa Yahaya, sun yi ƙoƙarin kashe Annabi Isa, Ubangiji ta'ala ya tsamar da shi. Kaga mummunan ladabi tsakaninsu da Ubangiji, gashi na biyu mummunan ladabi tsakaninsu da annabawan Allah. Abu na uku daga cikin sufofinsu, istihza'i da izgili, ɗaukan annabi abokin wasa, abokin wargi. Irin yadda mutum zai je gandun daji ya ga biri yayi dariya, irin yadda Yahudawa suke mu'amalantar annabawan su kenan. Ka duba irin maganar da suka rinka faɗawa Annabi Musa, ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, lan nasbira ala ila ta'amin wahid. Annabi Musa suka fuskanta fa da wannan maganar, lan nasbira ala ta'amin wahid, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Suka zo suka yi sabo, aka ce su yanka dabba dan a nuna musu waye ya aikata da wannan sabon. Annabi Musa ya ce Allah ya ce ku yanka saniya. Suka ce a tattakhiduna huzwa, wasa kake mana? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Karshe suka ce to roka mana, bayyana mana wace irin saniya ce. Yace innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika fa fa'alu ma tumarun. Suka ce mun ji an ce tsaka tsakiya, ita ba budurwa ba, ba kuma guzuma ba, tsaka tsakiyar saniya. To bayyana mana ma launuha, yaya launinta?
Innahu yaqulu innaha baqaratun safra wa faqi'un lawnaha tasurru nazirin. Mun ji an ce rawayan saniya, tab idan rawayan saniya kan za ta yi wahalar samu. Faqi'un lawnaha tasurru nazirin, bayyana mana da ya mahi yaya take, ana aiki da ita ko ba aiki? A gida take ana ciyar da ita, an daure ta ko zuwa take kiwo? Innahu yaqulu innaha baqaratun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-ardh musallamatun la shayta fiha qalu zuwa ƙarshe. Kaga duk wannan izgili ne da rashin kunya da rashin mutunci da tsiyataku da suke yi tsakaninsu da annabawan Allah. Abu na uku, itikadin su cewa Annabi Isa alaihi salam dan zina ne, haka suke itikadi. An gane ko? Abinda nassin Alqur'ani ya tabbatar kenan, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Buhutan da suka kira wa Maryam, me buhutan din? Ta zo da da, suka ce ya ukuta Haruna ma kana abuki ra sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Suka ce ai mahaifinki, abin da mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace ba, dan me kika zo da da? Abin nufi ke kin yi zina kenan. Abu na biyar cikin mummunan halin Yahudu, da'awar su cewa sun kashe Annabi Isa. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Allah ya kare ta so cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina. Na huɗu, na biyar, na shida, na da biyar, a na shida kai, yawan zalunci da kuma saddu an sabilillahi. Allah ce fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Wato suna yawan hana mutane bin tafarkin Ubangiji, suna yawan zalunci. Abu na bakwai, cin riba ta masifa a wurin Yahudu. Shi Yahudu a wurin sa riba na kiyace mai dan karen zaki. Wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu. Abu na takwas, cin dukiyar mutane ta hanyar ƙwace, ta hanyar bashi da ruwa, ta hanyar kowane irin abu. Wa aklihim amwalan nas bil batil. Abu na tara, cin rashawa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-isma wa aklihim as-suhut. As-suhut shine cin kuɗin ruwa kenan, a cin rashawa. Abu na goma, kekashewar zuciya a wurin Yahudu, ba imani, babu tausayi, babu rahama. Allah ce fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan. Mun sanya musu zukata kekasassu. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kekashewar zuciya kenan. Hatta dutse duk yadda ya kai da curewa da mulmulewa ya fi laushi idan an kwatanta da zuciyar Yahudawa. To mai irin wannan zuciyar ya za a yi ji tausayin bil'adama? Shi yasa kake ganin yaro dan shekara 10 da dutse a hannu za a nuno maka a talabijin kana kallo, da Yahuda yana bin shi da helicopter yana jeho masa bom daga sama. Dutse a hannun yaro dan shekara 10, da Yahuda na bin shi da tankar yaki, yana bin shi da jirgin sama mai dira angulu yana jefa masa bom a kansa, yana harbin shi da bindiga a tsakarka, saboda zukatan su ke kasassun zukata ne. Abu na 11, warware alkawali. Duk yadda kai alkawali da Yahudu aikin banza kai. Duk tattaunawar da ake yi, an tattauna a Camp David a da can, yanzu an sake tattauna a Camp David, an tattauna a Sharm Sheikh, an tattauna a Oslo, an tattauna a Washington, an tattauna a Madrid, an tattauna a ina ne, an tattauna a Alkahira. Duk alkawalin da za ku yi da Yahudawa wai yarjejeniyar zaman lafiya aikin banza ne, rubutu ne kai akan ruwa, ba zai tabbata ba. Da nassin Alkur'ani mai girma, Ubangiji ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum, saboda bala'in warware alkawalin su sai muka la'ance su, saboda yawan warware alkawalin su. Kuma Allah ya ce allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra, su ne wanda ka kulla alkawali da su amma sai su warware alkawalin a koyaushe. Yayin da kuke alkawali da Yahudu cewa za mu tsagaita wuta, daidai yake da kunya alkawali za ku ci gaba da kai wa juna hari a wajensa. Kamar yadda wani ke cewa halafat lana Allah ta kuna uhudana wa ka'annaha halafat lana Allah tafi. Alkawali duniya ta mana ba za ta saba mana alkawali ba, amma kai ka ce alkawali ta dama za ta saba din. To haka Yahudu suke, in an yi alkawali ba za a yi yaki ba, daidai yake da an yi alkawalin cewa a ci gaba da yaki a wurinsu. Ba sa girmama alkawali.
Inda su Yasir Arafat sun yarda da waɗannan ayoyin da ba su bata kansu lokaci ba. Inda su Mubarak sun yarda da wannan ayoyin da ba su bata kansu lokaci ba. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Kai alkawali da su su warware koyaushe, su ba su da takawa, ba sa jin tsoron Ubangiji. Abu na 12 cikin sufofin su, alkhiyana, ha'inci. Ubangiji ya ce da manzon Allah, wala tazalu tattali wa ala kha'inatin minhum. Ba za ka gushe ba kana ganin ha'inci a wurin da dama daga cikin Yahudawa, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan, sai yan kaɗan. Abu na 13, da'awar su cewa su yayan Allah ne, su masoya Allah ne, su ne wai selected people of the God, sha'abullahi al-mukhtar. Wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Haka su faɗa da rashin kunya da rashin mutunci. Abu na 14, da'awar su cewa aljannan mata su ce, ba mai shiga sai su. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Abu na 15, da'awar su cewa duk kafircin da suka yi wuta ba za ta shafe su ba sai yan kwanaki. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Abu na 16, yadda suke ji a jika cewa in sun ci kuɗinka, sun ci kuɗina, sun zubar da jininka, sun zubar da jinina, dukkan wani mutum ba Yahude ba wanda za su ci kuɗinsa ko su zubar da jininsa, to sun ci banza, ba za a yi hisabi ba ranar tashin kiyama. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Suka ce mu babu wani bibita da za a yi mana akan dukiyar ummiyuna. Wai idan sun ce ummiyuna suna nufin gama gari. Gama gari shine duk wanda ba Yahude ba, daidai da turawan Amerika da turawan Ingila da na Faransa da dukkan inda wani jinsi yake wanda ba Yahude ba, a wurin ba Yahude gama gari ne, an halicce shi ne don ya zama bawan Yahudawa. Haka itikadin su yake da suke karantar da kansu da 'ya'yansu, laisa alaina fil ummiyina sabil. Abu na 17, jirkita maganar Allah, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadihi, yuharrifuna al-kalima an mawadihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Tsammaninka za su yarda da kai, tsammaninku za su amince da ku, bayan su da kansu ma sun ji maganan Allah sun jirkita, sai kai maganar ka sai ba za su jirkita ta ba. Mutumin da ya jirkita maganar Ubangiji sai ki jirkita taka. Wannan dangin siffofi 17 ɗin nan kaɗan ne daga cikin siffofin Yahudawa cikin Qur'ani da hadisi. Wanne ne wanda ba ku gani ba a yau? Wanne ne wanda ba ku da abin da zai gaskata muku shi daga mako ɗaya zuwa yau kaɗai? Ba wai a tarihin Yahudu mai tsawo, daga mako ɗaya zuwa yau. Da haka ku sani cewa duk wanda zai kulla wani yarjejeniya da Yahudawa, da wa zai kafa? Gabar magana ta bakwai. Yau ba ga irin ta ba? Duk ba mu shiga cikin matsalolin. Daular Isra'ila yau, alal hakika wannan inda za a bari nan gaba a tsara a samu wani babban malami da mai bitan abubuwa ko masana siyasar duniyar yau, irin su babanmu Sheikh Na'ibi Sulaiman Wali, inda za a ba su dama kawai akar muka lahu kawai a yi warwara yaya aka yi aka kafa Isra'ila, wallahi sai kai kuka. Wata irin gudunmawa Ingila ta bayar dan ba wanda ya taimaka ya shuka Isra'ila a ƙasar da take yanzu wurin Palestine ɗin nan sai Ingila. Amerika ita daga baya goyon baya ne ta yi kawai, amma taimakon farko Ingila, daga nan sai Faransa, daga nan sai Rasha. Amerika yanzu ne ta yi uwa da makarbiya. To me yasa Amerika ta yi uwa da makarbiya? Wani irin taruka aka yi? Wani irin yaudara aka yi wa musulmi? Wani irin farmaki aka yi wa musulmi? Yaya aka yi? Shin a wannan lokaci akwai wani yunkuri ko ya babu su ko wani yunkuri ba? Duk wannan ba mu da wani abin da za mu iya yi a yanzu akan wannan bayan lokaci ya riga ya kure mana ɗin nan. Tsakani da Allah sai dai in bar wannan kila daga cikin waɗanda za su zo nan gaba Za su iya abin nan. Amma dai mu sani cewa kafa daular Isra'ila ya wuce da zango ɗai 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 har guda shida, zangon farko da kuma zango na shida na ƙarshe, lokacin da aka kafa ta dai ta kafa ɗin a shekarar 1948 kenan, wanda shine kafuwar ta ɗin. Amma yunkurin ya faro asali tun daga shekarar 1870, 1870, musamman zangon farko 1870 miladiya zuwa 1897. Wannan ka iya cewa zangon farko kenan. Wani irin makirci aka yi, tunda a wannan lokaci yankin yana ƙarƙashin daular musulunci ta Usmaniya? Alal hakika yunkurin da Turawa suka a wannan lokaci, jefawa musulmi gaba ta kabilanci, tunatar da su bambanci da ke tsakanin Kurdawa da Larabawa, Turkawa da Larabawa, Albaniyawa da Larabawa. Ƙoƙarin janye waɗannan mutanen daga cikin ƙarƙashin daular musulunci ta Usmaniya shine zangon farko, makircin farko da Turawa suka fara yi, Turawan Faransa da Turawan Ingilishi. A wannan lokacin daular Usmaniya daga cikin sojojin tafi alfahari da su, alal hakika tana alfahari da Turkawa saboda zarata ne, amma ba su ne suka zanto kan da garki ko kuma ka ce suka zanto wato a wani irin kariya da garkuwa ga daular musulunci da zai kare farmakin da za a kawo mata daga Turai ta gabas. Ba Turkawa ba ne ba waɗanda suka fi kowa wannan yunkurin, ba kaman Albaniyawa, mutanen Albania ɗin nan da Kurdawa da muke ji, zarata ne, mayaka ne, kuma dukkaninsu musulmi ne. To ta aka yi ƙoƙarin a nuna musu cewa dan me za a danne ku, ku aikin ku ku kare kar a kawo wa daular farmaki, amma mukamai suna hannun Turkawa. Larabawa ma aka ziga su, ku ne yan dangi, annabin ma da yaren ku ya zo, Qur'ani ma da yaren ku ya zo, dan me za a ce Turkawa ne suke shugabancin daular? Haka Turawa suka yi ƙoƙarin yi, suka tada rura wutar kabilanci tsakanin musulmi. Shi yasa sai wancan ɓangare ya ɓangare ya ce kawai shi ya ware daga daular musulunci ya kafa yankinsa. Albaniyawa su ɓangare, waye ya ɓangare, waye ya ɓangare, da suka gama bangarewa kowa ya ɓangare, kuma sai Turawa suka rinka bin su ɗai ɗai, kai da ka ɓangare kuma sai Turawa su haɗiye ka, sai su yi maka mulkin mallaka, sai je samu wancan su haɗiye su yi masa mulkin mallaka, su samu wancan su haɗiye su yi masa mulkin mallaka. To Kudus saboda matsayin Masjidul Aqsa wanda muka bayyana, musulmai ba za su iya sakinta da gaggawa ba. Sai Ingila sai makirci, an bar yankin Kudus, an bar yankin Falastin ƙarƙashin daular musulunci, amma kuma saura da me, sai aka yi wata yarjejeniya cewa Yahudawan da ke zaune a wajen wanda minority ne da waɗansu ƙananan yarukan da ba musulmi ba, sai Ingila ta ƙulla alaƙa da hulɗatayya tsakaninsu ta kasuwanci. Da daular Usmaniya tana da ƙarfin da duk wanda ya zo ya daula a cikinta dole sai ya bi ka'idojin musulunci, ko da ba zai shiga musulunci ba. Amma Turawa suka matsanta mata, suka matsanta mata, matsantawar da har ta yadda da cewa dokoki da ka'idojin musulunci kada su shafi minority wanda suke zaune a cikin daular musulunci wanda su ba musulmi ba. Ta nan aka fara, aka yi ta makirci. Ingila ta zo ta buɗe consulate ɗinta na farko a birnin Kudus da manufar cewa mashiga ce ta kasuwanci tsakanin yamma da gabacin duniya, da wannan manufar ta buɗe, amma kuma take taimakawa hijirar Yahudawa daga kowane sashi na duniya zuwa wannan yanki na Palestine ƙarƙashin kulawar ita Ingila. A wannan lokaci na shekarar 1870, gaba ɗaya population ɗin Yahudu a yankin Palestine mutum 9,700. Duka Yahudawan, mazansu da matansu da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu, 9,700. Amma kafin a zo 1948 sai da ya kasance sun tasamma miliyan 1 da wani abu, saboda ana ta taimakawa hijirarsu daga ƙasashen Turai su zo nan gurin. Abin da ya sa wurin yana da muhimmanci a wurin Ingila, ba ta so ta saki ya faɗa hannun musulmi, amma da hujjar ita ce take mallakar wajen, kuma tana mallakar musulmi da Kirista da Yahudawa, sai ta baiwa kowanne inda suka fi yawa wani ɓangare na cin gashin kai, amma ita take mallakar duka.
Sai ta tara makaman yaƙi da hujjar kare kanta. Da Ingila ta tashi makirci da za ta fita, dukkan makaman nan sai ta bayar a hannun Yahudawa, sai ta fita. Ko shela babu. Yahudawa suka yi ta bin musulmi suna kashewa. Da tariha-tariha da kwanakin wata da shekaru da komai, da taruka da aka yi ta yi, da yunkuri da Larabawa suka yi ta yi da ƙasashen musulmai, kamar yadda na faɗa, wannan tarihi ba zai iya ba mu dama ba. Amma mu tsallake wannan. Falastin a Isra'il ta riga ta kafu. Kafuwar ta ke da wuya, ba ta yi awa 24 ba da kafuwa, kwana da yini, face sai da Amerika ta yadda da ita, ta yi itirafi da ita, ta yi recommending ɗinta. Ingila ta yadda, Faransa ta yadda, wanda wannan ya tayar wa musulmi hankali ƙwarai da gaske. Ta yi ta samun dangin karfafawa daga wurin abin nan. Daga nan gurin kuma aka yi ta ƙarfafa hijirar Yahudawa da Allah ya ɗaiɗaita su a ƙasashe daban-daban, waɗansu a Amerika, waɗansu a Ingila, waɗansu a ina ne, aka yi ta yi hijirar su zuwa can gurin. Dama Allah ya ce qata'nahum fil ardi umama, yanzu suna ƙoƙarin tara su wuri guda, kuma har yau hijirar nan tana ci gaba. A gabar magana ta takwas da nake so in ce da mu, babban abin da ya fi komai matsala, irin yadda Amerika take ƙarfafa Isra'il. Duk wanda ya ga jawabai na ƙarshe-ƙarshen nan da 'yan takarar neman shugabancin Amerika suka yi, Al Gore da kuma Jeb Bush, takarar da suka yi dai wajen yaƙin neman zaɓe da aka nuno su a kafar watsa labarai, wai yana daga cikin abin da kowa yake so ya fi ɗan uwansa. Magana ce ta Jeb Bush, yana cewa na fi ka goyon bayan Yahudu, Al Gore yana cewa ni ne na fi ka. Dama cikin su wai a ce ga wani na goyon bayan Laraba ko musulmi, babu. Yadda za ka yi ka ci zaɓe a Amerika, ka yadda Yahudanci zai ci gaba da ɗorewa. Lalle ne na fi ka yadda da Yahudawa, lalle ne na fi ka goyon bayan Isra'ila. Wancan yana cewa ƙarya kake, na fi ka goyon bayan Isra'ila. Da shi ake yaƙin neman zaɓe a Amerika, don ka gane faɗin ƙarfin. Kuma dukkan wata kimiyya ta ƙirar makami da za a binciko a Amerika, kafin Amerikawa su amfana da ita, sai Isra'il ta amfana da ita. Saboda tun lokacin da aka kammala yaƙin duniya na biyu a 1945, Yahudawa makircin da suka Amerika mamaye ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, ɓangaren media, kafar watsa labarai. Su ne za su sarrafa ta sai abin da suka ga dama za a faɗa, a gurɓata labari, a canja tarihi, a yi ƙarya a faɗa. Don saboda sun ce ta nan ne ake siyaga, ake ƙirar kwakwalwar ɗan adam, masana'anta ce ta tunani na ɗan adam. A nan za ka san'anta wa ɗan adam irin tunanin da kake so ya yi, kafar watsa labarai. Ka ba shi hoton duniya a irin yadda kake so, black and white ko color one, yadda ka ga dama. Baki ka ce a'a fari ne, fari ka ce baki ne, kirin, in kana da kafar watsa labarai. Abu na biyu, bankuna. Ya zanto dukkan bankuna suna hannunsu, da bayar da rance da ruwa. A baku rance na dala miliyan 10, amma ba za ku fara biya ba sai nan da shekaru 20 masu zuwa. Daga nan zuwa shekara 20 ruwa kuke ta bayarwa. In kun ce za ku biya yau, za a ce ba a yadda ba. Na uku, academy, ɓangaren university da ɗakunan bincike duk suna hannunsu. To wannan ta sa dukkan wani bincike da za a yi da duniyar kimiyya za ta kai gare shi, sai Yahuda sun fara samu. Don haka Amerika ta haɗa mata ƙarfi ƙwarai da gaske. Da'am allamu tanahi, dan Allah malam kai haƙuri, dan Allah na roke ka arziki. Da'am allamu tanahi, karfafawa wadda ba ta da iyaka. Haka Amerika ta rinka yi mata, kuma take cikin yi mata. A yanzu Amerika ta yi ƙoƙarin ta ga cewa a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya ba mai ƙarfin Isra'il. Ta ci nasara akan wannan. Wanda suke da ɗan dama-dama da Egypt, ƙasar Misir kenan, da Iraki da Syria. Egypt an ci nasara a kanta saboda an yi yarjejeniya, ba ita ba yaƙin juna har abada tsakaninta da Isra'ila. Da haka ita ce ƙasa ta farko da ta fara bawa Isra'ila dama ta zo ta kawo jakadanta. Daga nan gurin sai ita ƙasar Syria, makamanta duk technology ne na Rasha wanda aka yi amfani da shi tun a yaƙin duniya na biyu. Babu wata sabuwar technology da suke da ita.
Daga nan gurin sai Iraki ce take da wani ɓangare na technology din Rasha, kuma take da wani ɓangare na technology din Faransa, wanda akwai ci gaba wajen kilar makamansu da kilar makamai masu kara dangi. To sai aka yi makirci, aka yi mata dabara, aka ziga Saddam cewa ai idan ka ga dama wannan ƙasashen Larabawan irin su Kuwait, irin su Qatar, da zaka iya mamaye su su zanto ƙarƙashin ka. Kuwait, jama'ar Kuwait fa gaba ɗaya ba su fi mutanen Fage da Sabon Gari ba. Mutum 800,000 ne gaba ɗayan Kuwait, wai kuma daula ce, ƙasa ce, ko miliyan 1 ba su ba, 800,000. Na tabbatar ko tsakanin Fage da Sabon Gari an fi miliyan 1. Wai amma ƙasa ce, wai kuma tana da sarki da ministoci da shugaban da sauransu. To sai suka zuga shi cewa idan ka mamaye waɗannan zaka samu fetur, ga ƙarfin soja kake da shi. Da yake wawa ne bai sani ba, shigo ba zurfi suka yi masa, sai ya je kai farmaki da umarninsu ne, su kuma so suke su samu hujja na su yaƙe shi. Yana kai farmaki sai suka ce fita, ba mu yadda ba. Shi kuma sai ɗauka siyasa ce, suna cewa fita, yana cewa ba za a fita din ba, fita ba za a fita din ba, za fa a turo maka sojojin kawance, ba a yadda ba, ba za a fita din ba. Har suka samu hujja suka yi jinkirin kai masa farmaki, sai da suka samu goyon bayan mafi yawancin ƙasashen Larabawa, musamman na yankin ƙasashen Gulf. Suka yadda suka ba da kuɗinsu, duk harsashi ɗaya da za a harba a kashe sojan Iraki, Saudiya da Kuwait ne za su biya. Suka bayar da kuɗinsu da kansu, aka ragargaza makaman Iraki, aka lalata su, don shi kaɗai ne daular da take barazana ga Isra'il. Kuma aka ƙarfafa Isra'il dan aka ƙara bata makamai. Isra'ila tana da makami na nukiliya, ba wata ƙasa ta Larabawa da take da shi har yau. Kuma ta riga ta tsana bama bamanta wanda kawai butun din za a danna su tashi. Ɗaya ya kalli birnin Bagadad, ɗaya ya kalli Dimashka ƙasar Siriya kenan, ɗaya ya kalli Tehran a Iran kenan, ɗaya ya kalli Alkahira, amma ba birnin ba, babban dam ɗin nan na Aswan Dam, wanda shine rayuwar Misir gaba ɗaya, dan nan ne aka kare ruwan da ake noma da shi. Idan yau aka fasa wannan dam ɗin, ruwa kawai zai cinye Alkahira. A Alkahira kuwa mutane da ke raye mutum miliyan 15. Wannan da daddare kenan, ƙarfe 10 zuwa 6 na safe. Amma daga 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, adadin population ɗin da ke cikin Alkahira za su kai miliyan 18. Ma'ana miliyan 3 kauyawa suna shigowa noma, leburanci, kasuwanci kafin su fita. Ma'ana idan aka karya wannan dam ɗin, ruwa zai zo ya mamaye adadi wannan miliyoyin gaba ɗaya a cikin abin da bai wuce awa 1 ba. Larabawan sun san haka, Amerika ta san haka, Ingila ta san haka. Yayin da su ba su da wani makami da za a iya harba daga wata ƙasa ta Larabawa ya sauka a Tel Aviv, babu shi. To, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine, a ƙungiyar ƙasashen Larabawa da suke taro a yanzu haka a birnin Alkahira, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine ba abin da za ta yi. Ni zan iya rantsuwa kuma na san kafara ba za ta kama ni ba. Yunkurin da ƙungiyar samari musulmi MSS ta yi daga lokacin kafuwarta zuwa yau, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine ba ta yi kashi 10 cikin 100 ɗinsa ba. Ni zan iya rantsuwa yunkurin da Jama'atu Tajdidil Islami ta yi daga kafa ta zuwa yau, zan rantse cewa ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine ta Yasser Arafat ba ta yi kashi 10 cikin 100 ɗinsa ba. Duk abin da suka yi siyasa ce, labarai ne, kuma ƙarya ne. Kuma ku ci gaba da fahimta, ƙarya ne, yaudara ce. Farko dai ƙungiya ce da musulmai da kiristoci da a ciki. Yasir Arafat musulmi, Dr. Hanan Ashrawi kirista ce, matar Yasir Arafat ba Yahudiya ce. Kuma wani abin mamaki, Yasir Arafat ɗin nan duk abin da ke kwangila yake wa Yahudawa su biya shi, kwangila yake wa Amerika ta biya shi. Yana da wani mai ba da shawara, Mr. Edward Abingon ko Abington, ba Amerika ne, tsohon consulate ne na Amerika a Isra'il da waɗansu ƙasashe. Yanzu mai ba da shawara yake na musamman ga Yasir Arafat kar yadda zai wayaya zai yi ta'amuli da Isra'ilawa idan an je taro, wace irin magana ya kamata ya rinka faɗa, ya san irin yadda ake makamar yadda ake magana da Yahudu. Mai ba da shawara na musamman, albashinsa a wata $62,000, ya linka albashin Bill Clinton so uku. Yasir Arafat ke biyansa. Yasir Arafat ɗin nan da ya sa wannan kakin da kuke gani ya ce wa ba zai cire ba sai ranar da Palestine ta sami yanci. Duk suna tare da su. Ɗaya daga cikin shugabanninsu, Mustanayib, yake cewa faɗanmu da Isra'ila ba faɗa ba ne na makami, faɗa ne na siyasa. Irin uwaka da ubanka ne na 'yan siyasa. Da kansa ya faɗa, ya ce faɗa ne da ake bin hanyoyi na diplomasiya. Saboda haka duk wanda yake tsammanin wa akwai wata rana da za mu kai wa Isra'ila farmaki ko mu yadda a yake ta, to ƙarya yake, gara ma ya daina. Ya ce mu mun riga mun yi taro mun zartara ɓoye tuntuni tun a shekarar 1987 cewa haramun ne ka ɗauki makami ka fuskanci Isra'ila. Wannan fa yana cikin shugabannin ƙungiyar neman 'yancin Falastinu. Wallahi idan na ci gaba da karanto mana mujallu da jaridu dukkansu kuma na ƙasashen Larabawa da suke magana akan wannan mutanen, za ku yi mamaki. Wai kun san wani abu yanzu? Manya-manyan kamfanonin Isra'ila, abubuwan da suke sana'antawa, suke production ɗinsu, suna aikawa da shi zuwa ga ƙasa ɗaya-ɗaya har 12 ta Larabawa. Ba su da wanda yake musu ciniki irin Larabawa. Kuma kashi 65 cikin 100 na abin da kamfanonin Isra'ila ke sana'antawa na tufafi ko madara ko cingam ko wani abu haka ko safa ko takalmi, daga Isra'ila yake zuwa ko kamfanonin Isra'ilawa. Amma sai a fadda sawu sai a ce daga Japan, a buga made in Japan, dan kada talakawan shugabannin Larabawa su gane su tayar musu da bore. Sai a canja a ce made in Ingila, a Isra'ila kuma aka yi shi. Kuma Isra'ilawan da kansu suke faɗa, suka ce ba su da wata kasuwa mai riba irin a ƙasashen Larabawa. Kuma da kansu Yahuda suke ta in kana son lebura mai araha a duniya, suka ce ka tafi Misra. Musulmi kenan, lebura mai araha a duniya kenan, ba kamar mutumin Misra. Yace ka kawo shi ya maka leburanci. Yace in ka ga dama kuma ya tara kuɗi kafin ya tafi gida kuma ka kashe shi. Yace in ka kashe shi kuma a madadin ka binne shi sai ka ɗauki gawarsa sai ka kai wa ɗalibai masu karanta medicine su koyi yadda ake fiɗa a jikinsa da yadda ake dashen sasannin jikin ɗan adam. Wallahi duk wannan rubutattu ne a cikin majallu da kafofin watsa labarai na Larabawan da na Musulunci, wanda wannan wani sashi na taho da shi amma ba zan iya karantawa ba saboda babu lokaci. Kuma wannan ƙungiya ta ƙasashen Larabawa ƙarya suke, ba abin da za su yi ba. Suna taro ba Misra, sun gama taron yanzu sun shiga cewa ya za su fitar da communique din awa ɗaya mai zuwa, ko kuma kila yanzu ɗin nan bayan na fito daga gida, bayan muna nan yanzu kila sun sanar da takardar bayan taron. Amma dukkan 'yan jaridansu na ƙasar Larabawa sun yadda takardar bayan taron ba maganar dama za a yaƙi Isra'ila a ciki, babu wannan maganar. Ba maganar cewa za a yanke hulɗa ta diplomasiya da Isra'ila, ba zai yiwu ba. Ba maganar cewa waɗanda suke da jakadu za su janye daga Isra'ila su kula Isra'ila, duk babu wannan a ciki. Abinda ake tsammanin takardar taron za ta kunsa, za a tsinewa Isra'ila, Abu na farko kenan. Abu na biyu da ake tsammanin zai faru, za a tara kuɗi a baiwa Falastinawa su taimaki kansu da kansu, amma cikin abin da za a ba su banda makami, sai dai a ba su kuɗi ko magani. A yadda idan Isra'ila ta harbi ɗan Falastinu da harsashi, to a ɗauko shi daga Kudus a kawo shi birnin Alkahira, Mubarak ya yadda za a cire masa harsashin a ba shi magani kyauta. Idan ya so kafin a ɗauko shi wajen awa 3 ko 4 ko 5 in ya mutu a hanya, to kuma wannan a faɗa a kafar watsa labarai a ce ba Falastine ɗaya yau ya yi shahada, amma ba maganan yakan Isra'ila ce. Kuma za ku saboda haka idan kana neman lokaci da musulmai suke cikin kaskanci, idan ka ɗauki wannan ka riga ka gama. Amma basisu amal da muke da shi, ɗan haske na fata da muke da shi, bambanci da ke tsakanin gwamnatoci da jama'ar ƙasa. Ku fahimci wannan da kyau. Akwai bambanci mai yawan gaske tsakanin gwamnatoci da jama'ar ƙasarsu. Duk ƙasashen Larabawan nan, kar ku ɗauka akwai guda ɗaya da take da jaruntar da za ta ce a yaƙi Isra'ila, babu ita. Kai ta kai ta kawo a ƙasashen Larabawa ana cire yaƙin Badar da yaƙin Uhudu daga cikin syllabus da ake karantar da ɗalibai a sakandare ko jami'o'i, saboda an ce idan ba cire wannan ba, Amerika za ta ce ana koyar da ta'addanci a duniya. Kai ta kai ta kawo a ƙasashen Larabawa duk ayar da ta yi magana a kan la'antar Yahudu an cire ta daga syllabus da ake karantar da ɗalibai, saboda wannan zai ci karo da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da wanzar da zama lafiya a Gabas ta Tsakiya, wanda Amerika ke wa duniya shugabanci a kansa. Duk waɗannan ana cire su. To amma ɗaiɗaikun ƙungiyoyi suna nan suna ta rikici. Su yaƙi Yahuda wannan an hana su. Zanga-zanga ta ƙarshe-ƙarshen nan da aka yi, wadda aka yi ta jiya a birnin Sana'a na ƙasar Yaman, wadda mutum 1,200,000 suka fito kan titi. 1,200,000 suka ce a ba su dama su tafi Isra'ila a ƙasa, ba su dama su tafi sai sun kai su ja zuga a tafi. An yi a Alkahira, an yi a Jordan, an yi a Syria, an yi a Oman. Amma da wannan Mubarak din, wallahi la barakata fihi. Da wannan Bashar Saddam din, wallahi, da wannan wane ne Ali Abdullah Salih na Yaman, da waye, duk ƙarya suke, duk ƙarya suke. Ba guda ɗaya da zai iya fitowa ya cewa Isra'ila kaza. Amma inda abin da yake ba mu fata, samarin gwagwarmaya fa yanzu akwai su ko ina a duniya. Amerika ta kawo na yaƙi, ta girke shi a Adan a ƙasar Yaman don ta rinka amfani da shi wajen kai farmaki ga ƙasashen Larabawa da duk inda aka ce maɓoyar 'yan ta'adda ce. Sai waɗansu Jundu Muhammad, ya salam, sunansu haka suka bayar da adireshin ɗinsu, suka shigo wani kwale-kwale cike da bam, suka samu wannan katon jirgin ruwan Amerika suka buga masa, suka tarwatsa shi. Sojan Amerika mutum 17 suka mutu. Yanzu ana nan ana tunanin su wane ne, suka ce mu ne Jundu Muhammad. Jundu Muhammad kenan. A ce Bin Laden ne, a ce a'a yan Afghanistan ne, a ce yan ina ne, a ce yan ina ne. To wannan irin ɗanɗana bama-baman da ake wa Amerika shine ke ɗan cewa ashe akwai tafiya tana nan nan gaba. Lallai akwai wani abu a ɓoye wanda za a binciko shi nan gaba bi iznihi ta'ala. Amma wannan shugabannin sai dai ba za mu ɗebe tsammani ba, Ubangiji yana shirye da wanda ya ga dama cikin lokaci guda. Mahadi ma an ce cikin dare ɗaya Allah zai shirye da shi, ba mu sani ba, muna fatan abin nan. Amma dai alamu da suke bayyana yanzu ba su nuna mana cewa muna da wani amal ba tsakani da Allah. Daga ƙarshe ya uwa, hanya guda ɗaya ce ta tsira daga cikin waɗannan matsaloli. Ba za a iya warware matsalar Gabas ta Tsakiya ba da dukkan matsalar da musulmi suke da ita a duniya. Musulmi suna da matsala a Gabas ta Tsakiya, suna da matsala a ƙasar Bama, yankin Arakana da ke kan iyaka da Bangladesh. Musulmi suna da matsala a Philippines. Musulmi suna da matsala a Bosnia Herzegovina, ga yankin Kosovo.
Ga Bulgaria, ga Montenegro, duk nan musulmai suna da matsaloli da yawa waɗanda yan an tsaya a karanta maka su za ka daɗe kana jin mamaki ƙarfin musulman yankin da yadda aka mantar da su ma ta kafar watsa labarai. Duk kowace irin matsala da musulmai, matsalar da muke da ita yau a Najeriya ba za ta iya warwaruwa ba sai in mun ɗauke ta ta hanyar addini. Wallahi dukkan wani salo na siyasa da za mu ce da shi za mu warware ba za ta warwaru ba. Salon siyasa gashi nan, siyasar Arafat suna yi yau shekara 40, tun yana saurayi har ya tsufa kai, me ya samu? Ba kuma abin da zai samu. Gashi nan su Mubarak suna yi, Sadat ne ya faro dan shi ya ce a warware ta hanyar siyasa, ya sanya hannu na yarjejeniya tsakaninsu da wannan. Sadat ya mutu, ga Mubarak, gashi ba warware komai ba. Tun su Fahad suna matasa har sun tsufa, gashi ba warware komai ba. Yau ana tura Fahad akan wheelchair ake tura Fahad, tun suna samari ake bala'in har sun tsufa ba a warware ba. In dai ta hanyar siyasa ne, ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta hanyar tattaunawa a ɗakin taro, arne bai san wannan ba. Arne sai ya ga an mutu, kuma ya ga kai baka jin tsoron mutuwa din. Wallahi duk wannan rigima da ake yi, inda a ce za su taimaka wa Falastinawa da makamai a ƙarƙashin ƙasa, a yi wani rugumutsi a kashe sojan Isra'ila 10, wallahi Yahudawa za su janye. Babban misali abin da ya faru a kudancin Lebanon tsakaninsu da Hezbollah. Da suka ga a kashe, a kashe, a kashe, Isra'ila yanzu ta janye daga kudancin Lebanon, ta janye. To su abin nan suna bata kansu lokaci. Abin takaicin shine ba ka da hanyar da zaka bi ka kai wa mutumin Palestine ko da bindiga ɗaya, domin inda suka yi iyaka daga ƙasar Jordan, Jordan ita ce kasa ta farko da ta fara kullar yarjejeniya tsakanin su da abin nan, ko in ce ta biyu bayan Misra. Ba yadda za a yi su yadda ka shiga Isra'ila ta nan. Inda suka yi iyaka da ƙasar Syria, yankin tuddan Golan, sun riga sun ƙwace wannan, yana hannunsu. Ta ina za ka shiga? Ta ruwa, ga sojojin Amerika, ga sojojinsu, ba inda bindiga ɗaya za ta je. Amma wallahi da za a ci nasarar makami ya ɗan shiga, ko su fara ƙwace makami, su ɗan harbi mutum ɗaya biyu, su kashe sojan Isra'ila uku, huɗu, biyar, ba ma soja ba, daidai da farar hula. Su abin da musulmai ba su gane ba, ba Yahuda ya fi kowa kuɗayen rayuwa. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Sun fi kowa jin tsoron mutuwa. In sai ga an kashe musu mutum huɗu, biyar, wallahi za su janye. Amma yanzu suna suke kashewa, shi yasa ba za su janye ba. Daga ƙarshe yayan wana, irin abin da ya ci doma baya barin awai. Arna ne suke yakar musulmi a gabas ta tsakiya da ko ina a duniya, arna ne kuma suke yakar mu a nan Najeriya. Yadda waɗancan arna ne, waɗannan ma arna ne. Yanda wajibi ne mu yaƙi waɗancan in mun samu dama, wajibi ne mu yaƙi waɗannan na cikin gida in mun samu dama. Ba bambanci, duk ƙarne arne ne, alkufru millatun wahidatun. Kuma kuna gani yadda aka yi awa 70 tun daga Litinin da sanyin safiya ake kisa, ake ƙona mutanen mu a Lagos har ya zuwa ranar Alhamis. Ga soja, ga ɗan sanda, ga mobile police, ga komai, amma ba a yi komai ba. Duk wannan izina ce na cewa sai mun tashi tsaye, sai mun yi kimtsi, sai mun yi shiri, sai mun daidaita sahu, sai mun gyara alaka tsakaninmu da Ubangijinmu, mu gyara alaka tsakaninmu da kawunanmu, mu rayar da gidajenmu, masallatanmu da karatun Alkur'ani da zikiri da hailala da istighfari, kalimatu tayyiba, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar tsakaninmu da juna, kawar da barna a tsakaninmu cikin ma'amalolinmu na kasuwa, aikin gwamnati, siyasarmu da komai. Sannan kuma sai mun yi tanadi na motsa jiki, na makami, na komai, sai mun yi, dole sai mun yi wannan. Idan na ɓoye muku ina wani kwane-kwane, ina jin tsoron kar 'yan security su ji ni, ni na tabbatar na ha'ince ku. Wallahi na tabbatar na ha'ince ku. In dai ya halatta 'yan ta'adda, 'yan OPC su kafa police station nasu na kansu suna hukunci, su kashe mutane, su yanke musu hukunci, ba a yi musu komai ba, ban ga dalilin da ba za mu yi namu ba. Dukkan ku nan ba a yafewa kowa ba, kowa sojan musulunci ne, daga tsofaffi har samari, daga samari har tsofaffi. Sai dai in an samu ragwaye matsorata, to wannan ta rage tasu. Wallahi Allah, kar ku ji tsoro. La takhafuhum, la takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
Kar ku ji tsoron su, inji Allah, ku ji tsorona inda gaske ne ku mummune ne. Dan me za ku ji tsoron arna? Me arne ka ji tsoron sa? Su sun ce a mutu, mu sai mu ce kar a mutu. Jiran duniya aka kawo mu. In ma baka mutu ba a jihadi, zaka mutu a banza a gadon asibiti, zaka mutu a gida bayan ka ci shinkafa da salad ka koshi ka mutu ka yi amanta, zaka mutu a iska in ma baka mutu dan Allah ba. Dan haka dole ne abin da yake faruwa ɗin nan mu taka mata burki. Shugabanninmu, sarakunanmu su sanya baki, sanya baki na gaske, su tsaya tsayin daka, su ce lalle sai an biya su, sai an biya mu diyyar mutanenmu da aka kashe, da motocinmu da aka kona, da dukiyarmu da aka kona a Lagos. Kuma ba da kuɗin gwamnatin tarayya ba, in an ɗauka da kuɗin gwamnatin tarayya an zalunce mu, dan duk kuɗinmu ne mu duka, da kuɗin gwamnatin jihar Lagos. Kuma sai an kama gwamnan Lagos Tinubu, sai an kama shugabannin OPC, sai an kama minista na aikin 'yan sanda Major General James Bowen, sai an kama Mr. Smith, sai an kama su an yanke musu hukuncin kisa don su ne 'yan ta'addan farko. In ba a yi haka ba, in ba a yi haka ba, ƙasar za ta rikice. Wallah dole sarakunan mu su fito su yi wannan, dole. Kai su tsaya su yi mana wani kwane-kwane. Muna faɗa musu wannan yanzu duk muna cikin muhula ta notice. Muna nan muna kallon su sati 2 sati 3 masu zuwa, mu ga wani matakai za a yi, wani matakai za a yi. Dan Allah baya ƙyale zalunci haka, ba inda za ka daki mutum kuma ka hana yi kuka, ba zai yiwu ba. Ko muna kira ga 'yan majalisar mu, lalle waɗansu sun fara ƙoƙari, sun fara hayaniya a Abuja, to lalle ai wannan hayaniyar a daki tebur, a rikita ƙasar, a tsaya sai an sasanta an ji me ake ciki. Sarakuna su yi, malamai su yi, limamai su yi, samari kuma su yi. Kuma ku ci gaba da training, ku ci gaba da training, kuna jiran ranar da za a ce a fito. Ina faɗa muku wannan. Kar wanda ya ɗauki doka a hannunsa shi kaɗai, kar wata ƙungiya ta ɗauki doka a hannunta ita kaɗai, sai tare da dukkan musulmi. Amma lallai mu mun nuna masu son zaman lafiya ne, tunda aka kashe mana yan uwa kwana 3 a jere ba mu yi komai ba. Ba a yi komai ba a Kano, ba a yi komai ba a Kaduna, ba a yi komai ba a Zaria, ba a yi ba a Sokoto, ba a yi ba a Borno. Duk wannan fa ba jin tsoro ba ne ba. A'a, muna kyalewa mu ga an bi hanyoyin da suka dace, an ja kunnen yan OPC ɗin nan. Abin mamaki, gwamnatin tarayya ta fito ta yi magana, ta ce ta soke ƙungiyar OPC, amma Abraham Adesanya ɗaya daga cikin shugabannin ya fito ya ce ƙarya gwamnatin tarayya take, bata isa ba. San zaman lafiya kenan? San zaman lafiya kenan? Da haka lallai ne mu musulmi mu tsaya mu kimtsa kanmu, mu zama nagari, mu zama mutane, mu san kawunan mu, ko mu san cewa lallai wallahi idan ba mu yi irin wannan ba yanzu sai an sa mun yi gudun hijira zuwa Nijar wata rana. Kuma duk ma wanda ba zai training ba dan yayi jihadi, dan Allah yayi training dan idan an biyo shi ya gudu, tunda shi matsoraci ne. In ma ba za ka yi jihadi ba, ka motsa jiki ta yadda in an biyo ka ka gudu. Ka san yanzu wani yana nan kana maganar shi yana zaune yana jin tsoro, shi ba shi yake maganar ba fa. Ba na wakiltar kowa a wannan maganan, kaina ne yake wakilta da samarin gwagwarmaya iri na. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allahu akbar.